Shekarar Amurka 18 tana kai hari irin wannan na roka ƙasar Somaliya akan Al-Shabab, amma har yau Al-Shabab sun mafi Boko Haram ƙarfi. A cikin shekarar nan da muke magana, a wannan 2025, 'yan Amurka ta kai hari na bama-bamai guda 110 Somaliya. Guda 110, ba ƙwaya ɗaya aka kai Najeriya ba, guda 110 aka kai Somaliya a cikin shekarar nan. Amma har yau Al-Shabab sun fi Boko Haram ƙarfi, saboda me? Kawai bam suke jefawa na kan mai uwa da wabi, kuma irin bama-bamai ne da ba za a sa a Turai ba, ba za a jefa a Amurka ba, don ko bai kashe mutane ba, iya hayaƙi da wannan gubar da ke cikin bam ɗin yana illata mutane, yana illata dabbobi. To gwamnatin Najeriya lalle ta tashi ta tabbatar da ta yi mai yiwuwa Trump bai ci gaba da kawo hare-haren nan an mai da Najeriya irin Somaliya ba. Wannan aiki ne da lalle gwamnatin Najeriya ya kamata ta tashi ta yi. Kuma maganar da muka yi na cewa laifinta ne, Nasiru, kana gani a cikin makon nan fa wai gwamnatin tarayya ta fito tana cewa wai ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ka ji wani renin hankali ba.
Ƙarya ce zan zurutu.
Shekara 5 fa da Buhari, November 2021 fa Buhari, Abubakar Malami ya kai kotu, kotu ta ba da oda aka ayyana 'yan bindigan a matsayin 'yan ta'adda, yau shekara 5. Sannan 'yan Lakura waɗanda
Amma ba a sa hannu ba.
Na'am, an sa hannu na su.
An sama, an yi gazetting ɗin shi.
Abin da ba a yi ba.
An yi
To me yasa ba a aiwatar?
Ai su a fahimta su gwamnatin Buhari ai ta ce ta aiwatar. Yanzu ai waɗannan gwamnatin fa wai su yaudare mu ne su ɗauke mana hankali, wai sai ku da abin da Buhari ya yi sai ku zo ku ce mana kun yi. Sun ɗauka muna da cutar mantuwa, mun manta ma cewa an ayyana su a baya. Lakurawa kansu da suke cewa sabuwar ƙungiya ce, a watan Janairun shekarar nan, yau watan Disamba ma na shekarar da ta gabata, yau wata 12 kenan, kotu ta bada oda aka ayyana Lakurawa a matsayin 'yan ta'adda kuma aka yi gazeti. Amma dan renin hankali yanzu kuma gwamnati kaga ba sa yaƙin nan. Yau su ce suna sulhu, kaga gwamnatin kamar lallamin ma 'yan bindigan take, kamar lallamin 'yan ta'addan take. Wannan ya ba wa waɗanda suke ƙarya da wannan maganar kisan ƙare dangin dama su je suna ƙarerayin, tunda ana kai hare-haren ba a kaiwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da gwamnati ta tashi ta magance mutanen nan, ta yaƙe su yadda ya dace. Nasiru, gwamnatin fa da take cewa an ayyana mutanen nan 'yan ta'adda a Januwari, 'yan Lakurawa, waɗancan shekaru 5 da suka wuce, ita ce kuma take tura mutane suna sulhu da su Bello Turji. To ta ina, wace irin gwamnati ce za ki ayyana mutane 'yan ta'adda kuma ki koma kina sulhu da su? 'Yan ƙauye suna zuwa suna miƙa musu wuya, suna biyan su kuɗaɗen haraji, ana cewa kuma an yi sulhu. Dama sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Gwamnatin Najeriya laifinta ne ya sa makaryatan nan suka tashi suka yi ƙarerayi, Trump kuma ya tafe ƙarerayin ya kama siyasa da shi, kuma ya tashi ya kawo harin nan. Wallahi in suka bar Trump za su je su ci gaba da kawo hare-hare yadda suke a Somalia. Harin roka 110 aka kai a Somalia a cikin shekarar nan da muke magana. Kuma yau 'yan Somalia rabin su ba sa ƙasar. Saboda me? An je gaba ɗaya an lalata ƙasar da Al-Shabab da hare-haren Amurkan sun lalata ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ma ba za ta zaunu ba. To kaga lalle ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi ta tsaya ta tabbatar da cewa ba a yi irin wannan wato abin da aka yi a Somalia ba.
Idan ba ku sani ba, bincike na ƙwararru ya nuna cewa a dukkan duniyan nan baki ɗaya babu inda mutane suke da riko da addini da son yin addini a ainihinsa a yadda yake kamar wannan yanki na arewacin Najeriya duk duniya gaba ɗaya. An daɗe da yin wannan bincike ƙarƙashin wani bincike na musamman da BBC World ta gabatar tun a farko-farkon shekarun 2000, kuma har yanzu al'amarin a haka yake. Magana akan addini sai dai ya zama gaba yake ba baya yake ba. Duk wanda aka haife shi shekarunsa 20 daga shekarun 2000 da ɗan wani abu zuwa yanzu.
Ya tabbatar irin addinin da ya gani a wancan lokacin bai kai irin addinin da yake gani a yanzu ba. Irin ilimi da wayewa da ake da shi akan addini a shekara 20, 30, 40 da ake da su bai kai irin wayewa a addini da kishin addini da matasa ke da shi irin na yanzu ba. Sannan kuma yadda mutane da kansu a ƙasashe da yawa, Allah ya ba su arziki da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a ɓangaren siyasa da zamantakewa da tattalin arziki, amma kuma addini sai an sa su dole. Amma nan ƙasar mu ne ma muke tunkuɗawa akan dole sai an yi mana addini. Kowa ya san yadda aka kafa shari'a a jihohin nan guda 12 na arewacin Najeriya. Talakawa al'ummar musulmi su suka yi ta gwagwarmaya akan sai an yi musu shari'ar musulunci. A ƙasashe da yawa waɗanda suke jagorancin mu a harkar addini babu kamar ƙasashen Saudi Arabia da makamantan irinta. Allah ka ƙara tsaro da aminci ga ƙasar Saudi Arabia. Amma duk wanda yake zuwa ƙasar Saudi Arabia ya san da cewa akwai wata ma'aikata da ake ce mata Hay'atul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar, wanda kafin a tsaida ita ma'aikatanta jami'ai wanda suke aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar 'yan sanda su suke sa mutane dole a je sallah, idan baka je ba a kama ka. A Najeriya baka buƙata a kama ka, amma na tabbatar muku da cewa cikan da kuke yi a sallar magariba da sallar isha da sallar azahar da sallar asubahi, duk wanda yake zuwa Saudi Arabia ya san da cewa masallatansu na cikin gari ba su kai masallatan mu cika wajen sallah ba. Ba kuma wanda yake sa mu dole. In ka ga dama ka yi addini, in ka ga dama ka bar addini, ba wanda zai ce maka cikanka, amma kowa yana son addini a hakan. Allah ya mana wannan baiwar. Sannan duk abin da ake karantarwa na addini, musamman kuma masallatai da makarantu da cibiyoyi na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum sai ci gaba kake gani da wayewa akan addini. Babu wani addini da ake yi yanzu a inda aka saukar da addinin wanda ba a yin irinsa a nan. An saukar da addini a ƙasar Saudi Arabia wadda take da nisan sama da kilomita 5,000 daga nan, amma addinin musulunci irin wanda ake yi a waɗancan masallatan, idan ka zo nan sai dai ka ɗauki wani abu na nan ka ce a ƙara gyarawa a can. Yadda muke daidaita sahu, da yadda muke ƙoƙarin cika masallatai, da yadda muke ƙoƙarin cika sahu, da yadda matasa za ka gansu a cikin, musamman idan an zo azumi watan Ramadana, ka ga yadda ake cika a sallolin tarawih da tahajjud. Ka ga waɗansu matan sai dai a riƙa tare-tare akan za su je masallaci su cika, ka ga an cika tituna da hanyoyi. Wannan wallahi sai ka zo Najeriya da kuma ƙasashenmu waɗanda suke makotaka a nan kusa. To wannan duka alheri ne wanda yana tsolewa turawan duniya ido. Sannan wannan ƙasar tamu a Najeriya, idan ba ku sani ba, duk da cewa a cikin ƙasashen da suke da al'umman musulmi ita ce ta uku, a ita ce ta huɗu a yawan population. Ƙasar Indonesia ita ce ta farko, ƙasar Pakistan ita ce ta biyu, ƙasar wato Bangladesh ita ce ta uku, sai ƙasar India ita ce ta huɗu mai adadin musulmi, sai Najeriya ita ce ta biyar. Amma duk da haka, da ƙasashen da al'umman musulmin suke da yawa suka fi Najeriya, da waɗanda suke ƙasa da Najeriya, wannan ƙasar ita ce ta ɗaya a yawan adadin mahaddatan Alƙur'ani a duniya baki ɗaya. Yanzu kuna gani matashin nan ya tsaya ya rangada mana karatun Alƙur'ani da ƙira'ar Nafi', wanda lokacin da aka fara karantar da ƙira'ar Nafi' a Najeriya ba a da wayewa ta yin karatu irin wannan. Amma ka ji karatu mujawwad gaddan kama nazal. Wannan yabon shine irin yabon da muka daɗe muna samu.
A shekarar da muka yi musabaka, shekarar 1997 a Saudi Arabia, alƙalin alƙalai na musabakar a wancan lokacin, a Sheikh Ibrahim Al-Akhdar Al-Qayyim, ɗaya daga cikin shugabannin kira'ar Alƙur'ani a masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da kansa ya yi jawabi cewa duk duniyan nan ba waɗanda suke kiyaye karatun Alƙur'ani irin wanda muka karanta a takarda muka koya a wurin malamai kamar 'yan Najeriya. Wannan da shaidar su ne, su Larabawa ne suke karantar da mu, kuma sun ce mun fi 'ya'yansu iyawa. Wannan dole mu gode wa Allah. Sannan wannan sunna da take ci gaba da yaɗuwa a ko'ina, mutane suna fahimtar ta a kowane lungu da saƙo. Hijabi ya fara zuwa Najeriya ta yadda idan mace ɗaya ta sa a cikin birni, tun ana yi mata ele, yanzu ya zama abun kunya ne ma mace a arewacin Najeriya idan bata sa hijabi ba. Akwai wuraren da wadda bata sa hijabi ba ba za ta iya shiga ba, kunya za ta ji, ko da ba wurin addini ba ne. Yanzu a hijabi ya riga ya zama ado na al'umman musulmi da 'ya'ya mata. Sannan kuma matasa yanzu, akwai lokacin da 'yan agaji idan za su tafi yin wani aiki sai dai su sa jallabiya su rufe kayan agajin, sai sun je a cikin masallaci ko a wani wuri su yi aikinsu, amma akan hanya suna jin tsoron za a yi attacking ɗinsu. Yanzu 'yan agaji za ka gansu, ta yiwu ma sai ka ga agaji sama da yadda za ka ga 'yan sanda da sojoji. Muna godiya ga Allah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da a tsarin karatu na addinin Musulunci da Alƙur'ani a ƙasar nan, karatu ake yi na karatu na gargajiya wanda babu tajwidi a cikinsa. Sannan kafin ka samu wanda ya haddace Alƙur'ani a cikin gari, sai dai a nuna can akwai alaramma, can ma akwai alaramma. Amma yanzu zai yi wahala ka samu wani gida da ya kai extended family wanda a cikin gidan babu mahaddacin Alƙur'ani. Wannan duk yana daga cikin arzikin da Allah ya mana. Sannan kuma a nan ƙasan ne yanzu inda za ka samu inda kowane malami zai zo ya iya buɗe kowane irin littafi da ke da alaƙa da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko tarbiyyar Musulunci ya karantar ba tare da jin tsangwama ko kuma takuri ba. Kuma babu wani malami a ƙasar nan da idan ya zo gabatar da huɗuba za a ce yana jin tsoro za a karɓi huɗubar, sai an duba an yi masa gyare-gyare kafin a bashi izini ya yi, ba kamar yadda yake a sauran ƙasashe ba. Sannan kuma a cikin wannan ƙasar ne a yanzu ake da damammaki na zuwa wa'azi a ko'ina da isar da da'awa ta Musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane saƙo da kowane lungu. Sannan kuma ake ganin cewa yadda a kullum ake gina masallatai, kuma duk masallacin da aka gina, ko da wanda ya gina ta yiwu ba Ahlus Sunna ba ne, amma ya san ba masu iya riƙe masallaci na gaskiya sai Ahlus Sunna. Kamar yadda wani ɗan ɗariƙa yake faɗa a Kano, ya ce, "Ni ɗan ɗariƙa ne, amma na gina wannan masallaci na baku ne saboda na gina masallatai da yawa, amma dukkansu majinan bango ma kawai ya ishe ni. Na san ku ne kaɗai zan ga masallacin ku tsaf tsaf, ba za a sa kaskon tofa yawo a ciki ba, ba kuma za a bari ya yi datti ba." Wannan shaida mun gode wa Allah. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Saboda haka wannan duka yana daga cikin abin da yake ɗaga hankali wa Turawan Yamma. Suna da waɗanda suke sawa suna musu bincike da kuma sa ido akan dukkan abin da yake faruwa. Tun lokacin mulkin tenure ta farko ta Donald Trump, wanda a tsakaninsa da wannan da ya yi na yanzu aka samu shekara 4 wanda Joe Biden ya yi. A cikin wancan lokacin, lokacin da shugaban Najeriya na wancan lokacin Janar Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa da rahama, ya kai ziyara a Amurka, ya ce masa muna da abun da ke mana cin tuwo a ƙwarya a Najeriya, shine ana kashe Kiristoci kisan gilla. Don haka dole ku ɗauki mataki, idan ba haka ba za mu ɗauki mataki da kanmu. To sun ga cewa wannan abun ba zai taɓa canzawa ba, da Boko Haram da 'yan ta'adda da dukkan waɗanda suke kawo hare-hare, Musulmi suke kashewa, amma a waje kuma ana ce mana wai Kirista muke kashewa. Saboda haka target ɗinsu shine su kawo hari a Najeriya, amma ina tabbatar muku cewa ba damuwarsu ita ce maganan Kiristoci ba, amma suna neman ƙofar da za su makale a kanta ne. So suke dukkan yankunan da Musulmi suke ciki sai sun mai da shi kamar irin yadda suka ya gargala Gaza. Ina tabbatar muku da cewa manufarsu kenan, kuma target ɗinsu shine malaman Musulunci, malaman sunna masu da'awa, saboda da kaɗan da kaɗan suna gani idan har da'awar sunna a shekara 20, 30, 40, 50 ta canza yanayin Najeriya gaba ɗaya, to in aka ƙara 20, 30, 40 nan gaba kuma, yaya kake tsammani Najeriya za ta zama? Za ta zama babban barazana a gare su. Za a samu, idan a yanzu ana da adadin mahaddatan Ƙur'ani da suka fi na kowa a duniya, to a wancan lokacin kuma fa ta yiwu duk Najeriya ma a zama mahaddatan Alƙur'ani. To idan aka zama irin wannan a nan gaba, ba su san barazanar da za ta faru ba. Shi yasa suka ce bari su fara kawo hari, sai zama dukkan waɗansu wurare da suke cibiyoyi ne na addini sai a ce ta'addanci ne. Duk wuraren da ake gani wani malami ne na sunna sai a ce wannan ɗan ta'adda ne. Waɗannan su suke kashe Kiristoci, sai a zo a kashe su, duk da cewa kowane Kirista a Najeriya ya san cewa yana ɗaya daga cikin inda ya fi masa ko'ina zaman lafiya da 'yancin addininsa shine Najeriya. Babu wanda yake tsangwamar kowane addini. Yana ɗaya daga cikin ƙasashe da aka fi ko'ina 'yancin addini, wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To wannan abun shine yake damun su, kuma suke so su wargaza mana wannan zaman lafiya da zamantakewa. Allah Ubangiji ka isar mana a kansu. Dukkan wanda yake da wani sharri a kanmu, ko ya fara ko bai fara ba, Allah ka mai da sharrinsa a kansa. Dukkan wanda kuma ya fara yin wani abu, ko da harshensa ko da alƙalaminsa ko da siyasarsa ko da dukiyarsa a kanmu, Allah ya isa a
Kulli muslimin. Annabi ya ce na yi bara'a da dukkanin musulmin da ya kimu baina azhuri al-mushrikin, da yake zama cikin kafirai. Annabi ya ce ba ni bashi, addinin ka dole ya lalace. Wal ijma'a al muslimin wal ijma'u al muslimin ala wujub al hijra, ijma'in kuma musulmi akan wajabcin hijira min biladi shirki li biladil islam, daga kasan kafirci zuwa kasan musulunci, inda istita'a, gwargwadon iko da mutum yake da shi. Amma lakin man aqama min ahli ilmi wa basira fi din bainal mushrikin, idan mutum yana da ilimi da basira sai ya zauna a ƙasan mushrikai, bi iblagihim ad-din islam, domin ya isan musu da addinin musulunci, to fara haraja alaihi, to ba laifi a kansa ya zauna a ƙasa. Inda yanzu misali za a ga ƙasan Amerika akwai masu da'awa da sauransu, wa'azi yake yi. Na farko yana wa'azi don ya gyara musulman da suke zama a yankin. Na biyu yana ƙoƙarin dawo da wa'inda ba su shiga musulunci. Menene tsammanin ka yanda musulmai da ke Amerika sun yi hijira, za a wayi gari ana jin musulunci a ƙasar Amerika? To kaga ashe ba magana ake ta, ana maganan cewa idan za a hana ku addini gaba ɗaya ne, to sai ku yi hijira. Amma ba za a hana ku sallah ba, kira ba za a hana ku ba, ba za a hana ku azumi ba. Yanzu Amerika ma har gift take bayarwa in azumi ya zo, tana wa mutane, takan rage farashin kayan masarufi in azumi ya zo wa talakawan musulman Amerika. Amerika tana yin wannan duk shekara. To kaga har ma sassauci ake muku ma saboda ku samu sauƙi yin ibada. An ba ku dama ku gina masallaci. Masallatai nawa ne a Amerika? Suna da yawa, suna da yawa. Masallatai nawa ne a Ingila? Masallatai nawa ne a London? Ga su nan. Germany, duk ga su nan. To wannan kaga in ba dan musulman na zama ba, a ce duk hijira ake yi, to ba za a samu damar ma gina masallaci ba. Amma sai mutum ya zo da zafin kai sai ce wai Najeriya kasan kafirai ne, ku zo mu yi hijira. Ina za mu je? Sambisa, a can ne Darul Islam. Ya kaga wanda bai ma fahimci musulunci ba kwata kwata. To shikenan, duk mu tattaru kawai sai babban Najeriya. Wai kuma fa ita Sambisa ina take? A Najeriya take.
Kuma ya hijira wai daga ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci. Duk wanda ba wannan yake ba kafiri ne, a kashe shi, arne ne, murtaddi ne. Wani ya zo ya ce a duk inda demokuraɗiyya ne ku duk kun zo. To kuma shi ma ga masallacin shi ya zauna yana ta huɗu ba. Irin dai wa'azin da muke, shi ma shi yake cewa ba kyau a baka kaza. To me bambanci na da kai? Haka muka yi da wancan na Suleja. Ya ce a wai duk ɗan demokuraɗiyya. Na ce ya kai yanzu a ina kake wa'azi? A Suleja. A Suleja ƙarƙashin wa kake? Ƙarƙashin gwamnan Niger. Ka isa ka saba wa dokar da take tsarin Niger? Baka isa ba. To me bambanci na ni da kai? Ni ka ce ni musulunci na ba da kuma kai ma kana nan ba Sambisa ka tafi ba, ba kuma hijira kai ka bar Najeriya ba, ba Saudiya ka tafi ba, Afghanistan ka tafi ba, a Najeriya kake. To mu yanzu zaman me muke a Najeriya ba a shari'a musulunci? Zaman da'awa har sai an yi shikenan. Yawa bai kuma zama dole sai wai dole ta hannuna ne shari'a zai yi ba. Mai yiwuwa matasa masu tasowa da suke karatun addini da na boko su za su canza Najeriya. Amma mu muna buɗe fagen ne kamar yadda na bayan mu suka buɗe wa. Ka kalli Najeriya kafin yanzu mana, ya dage. Ka kalli Najeriya kafin yanzu, ba wannan ci gaban da ake na addini na Islam haka karantarwa babu ita. Saboda shirkar da ke ƙasar nan da kafirci da gargajiyanci da an waye gari ma hatta wa'azin da ake fa wa'azin turmi ne. Ayar da ake fassara kai sai mutum ya zo ya ce maka zariyatu wa zariyatu zarwa, ce to ko mutanen Zariya Allah ya tuna da. Haka fa ake fassara ayoyin. Wallahi haka suke fassara, haka wa'azin turmi yake da. Za a wayi gari kawai ka ji kawai da fa tsofaffi ne ke zama suke mana wa'azi. Sai ta zo ta zama ce to ga ta nan, ga ta nan ku ta zo mu ji ta, shikenan sai a zo sai tsohuwa ta fara ba da labari, sai a tari yara su shiru har dare ya habbi bacci. Haka fa ake rayuwa da. Amma yanzu an waye gari yau kalle karantarwa, kalle irin tashoshin da muke da shi, kalle irin yadda musulunci ke dominating. Ba ma me da ka je wannan mai sunan shi kudancin Najeriya, ina labarin musulunci? Musulunci fa iya ibada ya tsaya, a iya ibada musulunci ya tsaya. Amma yanzu ka je ka duba, ka je ga yadda musulunci ke naso,